Assalamu alaikum. Yanzun nan wani labari ke zuwa yanzu yanzun nan inda Yamane mutanen Allah. Jaridar Global Dossier da kuma RKM sun rawaito cewa Microsoft report that many international internet cable have been cut in the Red Sea by Houthi after Israeli strike. Global internet access crash. Jama'ar Houthi, Yamane mutanen Allah, sun datse, sun fara karkatse wato cable, ko kuma a ce wayar da take sadar da intanet na wato yanar gizo-gizo ta duniya, musamman wacce take aiki tsakanin ƙasa da ƙasa, wacce ake binne ta a ƙasan teku. Yamane mutanen Allah sun datse ko sun katse ko sun fara katse wa'annan wato cable wanda yake haɗa ƙasashe, wanda mafi yawan hada-hada da ake gudanarwa ta ƙarƙashin ƙasa tsakanin ƙasa da ƙasa zai kasance ana amfani da wannan cable ɗin ne, 'yan uwa. Yanzu haka intanet, sha'anin harkar yanar gizo-gizo a duniya zai fara faɗawa cikin damuwa saboda an fara datse wa'annan al'amura. Kuma duka wannan hare-hare ne da suke kaiwa ƙasashen Turai da Amurka da Larabawa domin datse musu hada-hadarsu, daidai lokacin da suka datse wa mutanen Gaza abinci, suka datse musu wuta, suka datse musu duk kayayyakin more rayuwa. To su ma sun ɗauki wannan matakin ne na datse musu wayannan harkokin domin su tabbatar da cewa sun ba wa al'ummar Gaza wato abin da ya kamata su yi musu. Yan uwa, wannan Yamanan ya kamata kowane lokaci muka yi sallah mu saka sa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya yabe su da imani da kuma jarumta, sallallahu alaihi wasallam. Imani yana Yaman, hikima tana Yaman, jarumta tana Yaman. To kuma yanzu muna gasgata ka ya Rasulallah, inda muke kallon jarumta da imani da ƙauna, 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 suna matuƙar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga yadda suke wato yaban Annabi, suna wani irin rangaji, suna wani irin yanayi, suna shiga cikin jazabar soyayyar su Annabi sallallahu alaihi wasallama. A daidai guda kuma suna ma kuma a daidai wannan lokacin kuma suna da tsauri, suna da tsauri, suna da tsauri, suna da matuƙar tsauri a ina? A gurin makiya Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yana cewa Muhammadur Rasulullah, manzon Allah manzon Allah ne. Allah ya ce wallazina ma'ahu ashuddau 'alal kufar, wa'anda suke tare da manzon Allah ashuddau 'alal kufari, suna da tsanani ga kafirai, kamar yadda muke ganin Yamane sun Allah ya ba su wannan sifa, suna tsanantawa munafikai Larabawa, kuma suna tsanantawa kafiran Banu Isra'ila, suna kuma tsanantawa kafiran Amurka da NATO. Amma ya ce ruhama ubainahum, kuma suna da rahama tsakaninsu. Shine yadda suke tausaya wa mutanen Yaman, suke tausaya wa mutanen wato Gaza, suna cikin wahala da tashin hankali, amma a hakan suke tausaya musu. A waccan ayar kuma Allah ya yabi wasu bayan Allah, yake ce musu wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna isari tsakaninsu, suna takure kansu su bayar da abin da su kansu suke da asalin bukatarsa. Suna an yunwatar da su, an wofantar da su, an yunwata su, an wulaƙanta su, ba kalar wulakancin da ba a masa ba don toshe komai ya shiga ƙasarsu. Amma a daidai wannan lokacin suna da matuƙar buƙata da za su sallama wa Amurka, su ɗaga hannayensu ga waɗannan Yahudawan, da su ma sun zama ƙasashe masu girma da aminci. Amma suna da buƙatar jin daɗin, suke miƙa jin daɗin ga 'yan uwansu musulmi mutanen Gaza. Wannan sufofi da Allah ya yabi waɗannan sahabbai a ciki, to Allah ya ninka ko in ce ya tajallin waɗannan wato sufofi ga mutanen Yaman. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya tsaya musu, ya ƙara musu jarumta, ba mu albarkar su yadda suka tsaya tsayin daka da nuna ƙaunarsu ga manzon Allah da kuma damuwa da addinin manzon Allah. To mu ma Allah ka ba mu ikon mu sauke namu nauyin da Allah ka ɗora mana. Yanzu dai suna nefan su jefa harkar intanet ɗin wato Turawan Yamma, hada-hada da ake yi ta kasuwanci, tura kuɗaɗe banki da komai, ana dab da tsayawa saboda wayannan cable aka datse su.
Gaskiyar magana, manya-manyan hada-hadodi da ake yi tsakanin ƙasa da ƙasa na kuɗaɗe, irin transfer da ake yin ta da SWIFT da sauran abubuwa, duka ta wayannan hanyoyi ne network ɗin suke tafiya. To za a tsaya cak, kuma al'amura za su ƙara canzawa. Kuma wannan tsari ne da zai ba wa China, Rasha dama don su ƙara shimfiɗa sabon wato channel, sabon cable wanda zai ba wa wato za su samu damar canza duniya daga hannun waɗannan tsinannun Amerikawa. Wannan kamfani na Microsoft da yake shi ke samar da mafi yawan intanet da kuma access na intanet na duniya, to suna ƙoƙarin su yadda za su karya shi, ya zama wato network ɗin ya bar hannunsu, tasrifin ya da hannun mutanen Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara, ya karya kafirai da kafir. Shi ne ke ta karaɗe duniya a yanzu. Saboda mahimmancin su, 'yan uwa, ya kamata mu san cewa fa ba ƙaramin aiki mutanen Allah suka yi ba, saboda wannan taswirar hoton da ake gani shine taswirar wannan optic cables da ake ce da su optic cables, wayoyi da aka shimfiɗa su domin haɗa sadarwar lantarkin intanet ta duniya, wato yanar gizo-gizo. Wannan shine kusan teku wanda ya fi ko'ina ƙarfi a duniya. Wannan communication ko kuma wannan wayoyi an girko su, an ga tun daga ƙasar yankin Iraki, Iran, suka shigo ƙasar Pakistan, ta yankin Pakistan suka tsallako ta tekun wannan dai ina magana kan tekun Hormuz ne da kuma Indian Ocean, ya shigo yankin Red Sea, wato Babul Manda kenan inda muke kallo a yanzu, ya shiga ta wato, subhanallah, ruwan Maliya, wannan ruwan da ya tsallaka tsakanin Saudi Arabia da kuma Sudan, ya tsallaka ta Suez Canal na ƙasar wato ƙasar Egypt, ya shiga cikin Europe wurin Mediterranean Sea kenan. To wannan sannan daga nan dai wajen Yemen ɗin nan ya ƙara yiwa ƙasa, ya shigo ƙasar Afirka kenan. Zuciyar mahaɗar wannan network ɗin gaba ɗaya, mun kalli wannan taswirar, za mu ga zuciyar tana yankin ba daidai Babul Manda, daidai Babul Manda, a nan gurin zuciyar take. In ka datse wannan wurin, ka sa abu ka ya datse, to ka datse kusan duniya gaba ɗaya daga Europe da kuma yankin Arabia gaba ɗaya, Arabian Peninsula duka, lardin Larabawa da kuma lardin da ya haɗar da yankin Asiya da yankin Afirka. In ka datse nan gurin, duk ka datse su. Can ɓangaren Europe daban, wannan ɓangaren daban, babu communication tsakanin su. Wannan cable ɗin, yan uwa, manya-manyan hada-hadodi na duniya a kansu suke, manya-manyan bayanai na duniya a kan shi suke. Kan ƙaramin misali shine manya-manyan bankuna na tsakiya, ko a ce bankunan da suke gudanar da bankuna na ƙasa, kamar mu a Najeriya mu ce central banks kenan. To irin waɗannan bankunan suna amfani da irin wannan cables ɗin ne, saboda nan ne yake da standard. Abubuwa da yawa na bayanan duniya waɗanda suka shafi kuɗaɗe da hada-hadar bayanai masu mahimmanci na duniya, a nan ake ɗora su. Harkar maritime, ina nufin sha'anin hada-hadar jirage da tracker ɗin da take bin su, wacce za a iya gane cewa jirgi yana wuri kaza, yana wuri kaza, duka wayannan bayanan nasu da bayanan shipping, loading, da bayanan da ya shafi harkar immigration tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda za a yi searching a gano sunan mutum daga wacce ƙasa zuwa wannan ƙasar, da abubuwa da yawa, mafiya yawansu suna kan wannan taswirar ne. Hatta navigation na map na duniya yana kan optic nerve ne, ana aka ɗora shi. So in aka yanke wannan hada-hada da shafi harkar GPRS, da ya shafi navigation, da ya shafi navigation na jirgin sama, navigation na jirgin ƙasa, navigation na mota, navigation na wato jiragen ruwa, shi ma akwai damuwa a kansa. So al'amura ne dai muhimmai wanda ba ƙaramin aiki ba ne wannan, ba ƙaramin girgiza duniya ba ne wannan. Wani abu ne wanda dole yanzu duniya ta zauna ta ce me Yaman take buƙata. Yaman abin da take so shine a sarrafa, a bawa Yaman, a bawa Gaza, a bawa mutanen Gaza 'yancin su. Isra'ila ta daina kai musu hare-hare, a kai musu abinci, a buɗe musu komai, su samu nutsuwa irin ta musulmi. Dalilin da suka yi wannan aiki kenan. Musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Rahoto da muke kallo yanzu shine inda ita kanta Microsoft ta kawo rahoton, gashi nan an karanta, za a ga bayanan da ta yi na a hukumance, irin aka ga cewa ta faɗi yadda al'amuran suka kasance da kuma yadda aka yanke wannan cable. Suna fatan kuma za su ci gaba da wato managing ɗin wannan matsala a yadda suka ce zai ɗauke su lokaci sosai kafin su iya gyara wannan al'amari, amma da inda wani labari za su iya sanarwa da halin da ake ciki. Abu ne dai wanda gaskiya dole duniya ta kalle shi, kuma zai girgiza duniya, kuma abu ne wanda zai taɓa kusan abubuwa da yawa, musamman muradan ƙasashen Larabawa da Europe da kuma wato yankin Amurka, tunda su suke da hada-hada mai ƙarfi akan wannan, da kuma kamfanin Microsoft ɗin kansa zai iya samun damuwa akan wannan al'amari. Sai dai kuma lokaci ne da ita ma China da Rasha da Iran za su samu cikakkiyar damar shimfiɗa nasu wato bututun, wanda zai zama duniya ta ƙara samun alternative akan intanet. Za a iya daidaitawa da manufar cewa mu ma za mu shimfiɗa namu, kuma ku shimfiɗa naku. To in suka shimfiɗa nasu, su ma zai kasance wato nasu mai arha kuma na Amurka mai tsada, kamar yadda ake shan mai na BRICS mai arha, ake shan na Amurka mai muguwar tsada. Mutane da yawa sun fara komawa kan na wato BRICS, sun fara watsi da na Amurka, a daidai lokacin da shi ma wannan tsarin zai zo a wannan matsaya ta yadda za mu sha intanet mai sauƙin gaske a duniya, intanet mai arhar gaske. Datar da ake siyan maka da ita ₦700, 800 za ta koma ƙasar ₦200 ko wani abu saboda arhatta. Abu zai zama cikin sauƙi, harkar intanet za ta koma cikin sauƙi, kuma za a samu cikakkiyar damar buɗe applications irin su WhatsApp, irin su Facebook, wanda za su ba jama'a dama, ba na Yahudawa ba, muradan Ingila, sorry, muradan Rasha, muradan Iran, muradan China da muradan ƙasashen da ba a san su ba za su fito. Kowa zai samu damar bayyana hajarsa a duniya, kowa zai duniya ta ƙara haɗewa, wayanda aka danne aka wato rufe tarihinsu, Allah zai ƙara bankaro da su sakamakon wannan harka ta intanet. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne a hasashen mu, kuma abu ne wanda zai zo da canji ga duniya gabaki ɗaya insha Allah.